الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na shida a karatun Khulasatu Targhib, ingantattun hadisai na at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri, Allah madaukake masa rahama. A yau za mu karanta hadisi na biyu, insha Allah, yana shafi na 12. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan falalan ilimin hadisi. Wannan darasi yana ɗauke da bayanin falalar ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan hadisin yana cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da gaskiyar maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi cewa karatun hadisi da kuma aiki da shi yana kawo zaman lafiya ga ƙasa. Karatun hadisi da kuma aiki da shi yana kawo zaman lafiya ga al'umma. Babu shakka gaskiya ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa kuma ya masa rahama, tare da sauran malamanmu na sunna waɗanda suka riga mu rasuwa. Allah Maɗaukaki ya sa makomar mu gaba ɗaya ita ce aljanna. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'idin al-Khudri, sahabin manzon Allah. Allah ya kara masa yarda. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Abu Sa'idin al-Khudri ya karɓo hadisin daga annabi sallallahu alaihi wa sallam kala. Annabi ya ce, Naddarallahu, ya Allah, ka haskaka imra'an, mutumin da sami'a maƙalati, ya ji maganata. Idan ka dubi littafin Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi ya ce, wannan magana ta annabi Muhammad, addu'a lahu bin nadara, addu'a ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi, Allah Maɗaukaki ya haskaka rayuwar mutumin da ya saurari maganar manzon Allah. Annabi ya yi addu'a ga wanda duk yake sauraron ilimin hadisi. Allah ka samu dace da addu'o'in manzon Allah. Al-Imam al-Baghawi ya ce, laisa hadha min husnil wajhi, Wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai ta taƙaita ne ga kyawun fuska ba, wato ba wai Annabi yana cewa Allah ka haskaka fuskar wanda ya ji maganata, wanda ya ji hadisi na, ba wai haskaka fuska kaɗai ba ne. Innama ma'anahu husnul jahi wal qadari fil khalqi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya inganta rayuwar mutumin da ya saurari hadisin manzon Allah. Don haka ba wai kyawun fuska kaɗai Annabi yake roƙo Allah Maɗaukaki ya ba ma mai sauraron maganarsa ba. Kuma idan ka dubi hadisin, kai ka sani addu'a ce manzon Allah yake gabatarwa. Duk da cewar akwai malaman hadisi da suke ganin Annabi yana ba da labarin makomar mutumin da yake sauraron hadisi ne. Idan har kana sauraron hadisin manzon Allah, to ga makomarka. Makomarka ranar tashin kiyama wato za ta yi kyau, za ka samu ingantacciyar makoma. Amma mafi yawan malaman hadisi sun tabbatar wannan addu'a ce Annabi Muhammad yake yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, Nadarallahu imra'an, ya Allah ka haskaka rayuwar mutum. Wani mutumi? Sai manzon Allah ya ce, sami'a maqalati, wanda ya ji maganata. Kaga wanda ya saurari maganata, maganar manzon Allah ita ce hadisi. Fawa'aha, manzon Allah ya ce sai ya dage wajen haddanta. Idan aka ce fawa'aha, dama ala hifdhiha bitikrar, ya dinga naciya ta wajen bita sai da ya haddace hadisi na, in ji manzon Allah. Wa hafizaha, kuma ya tsare wannan hadisin ta wajen aiki da shi. Idan aka ce hafizaha, kamar yadda al-Imam Tibi ya faɗa a Sharhul Mishkat, yana mujallal na 2 shafi na 683, ma'ana hafizaha ay amila bi mujibiha, fa innal hifdha qad yusta'aru lil amal. Da Larabci akan yi amfani da kalma ta al-hifzu ta ɗauki ma'anar al'amalu. Don haka Annabi ya ce, ya Allah ka inganta rayuwar mutumin da ya saurari hadisi na, ya haddace hadisin, ya yi ƙoƙarin aiki da wannan hadisi, wa ballagaha, kuma ya isar da wannan hadisi ga wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, farubba hamili fiqhin, akan samu mai ɗaukan ilimi ila man huwa afqahu minhu, wanda zai kai ilimin ga wanda ya fi shi fahimta. Sau da yawa akan samu ɗalibi ya fi malami fahimtar hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, farubba hamili fiqhin, ana iya samun mai ɗaukan ilimi ila man huwa afqahu minhu, ya kai ilimin nan ga wanda ya fi shi fahimta. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a samu daga cikin ɗalibanka wani ya fi ka fahimtar hadisin manzon Allah. Ba abin mamaki ba ne, haka manzon Allah ya faɗa. Sannan ba abin mamaki ba ne a samu daga baya wasu su samu fahimtar hadisin manzon Allah wanda na gabansu ba su samu irin wannan fahimtar ba. Shi yasa Annabi ya faɗi wannan magana. To iyakar inda za mu tsaya kenan a karatunmu na yau. Sai mu dubi fa'idojin da wannan yake karantar da mu, wanda shine rabin hadisin manzon Allah. Babu shakka akwai fa'idoji waɗanda za mu iya fahimta ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta farko, wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri yana da kyau mu sani, hadisi ne wanda malamai suka ce ya inganta. Hadisi ne wanda ake ganin ya inganta da sahihul ligairihi. Kuma ba shi kaɗai ba ne hadisin, ba wai Abu Sa'id al-Khudri ne kaɗai ya ruwaito hadisin nan daga Annabi Muhammad ba. Waɗanda suka ruwaito wannan hadisi daga cikin sahabbai sun kai mutum 20. Domin haka yasa malamai suke cewa hadal hadis mutawatirun, wannan hadisin ya kai haddi na at-tawatur, ya fi ƙarfin musulmi ya karyata shi. Allah ka kiyaye mu. A ce maka hadisi sahabban manzon Allah mutum 20 sun ba da labarinsa, kaga wannan hadisi ya fi ƙarfin musulmi ya karyata, bai ma kamata a samu shakka game da shi ba. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Muhammad bin Ja'far al-Kattani, malami ne wanda babu nabiyunsa, Allah ya masa rahama. Yana da littafi da ake kira Nazmul Mutanathir fi hadisin mutawatir. Littafi ne ya rubuta musamman saboda bayani game da hadisan Annabi Muhammad waɗanda suka kai haddi na attawatur. Littafi ne muhimmi, yana da kima. In ka dubi shafi na 24, ya kawo wannan hadisin da muka karanta, yana tabbatar da cewa wannan hadisi an samu riwayarsa daga sahabban manzon Allah masu yawa. Ba wai za mu karanta riwayoyin waɗannan sahabbai gaba ɗaya ba ne, amma akwai bayanai da suka zo cikin wasu riwayoyin muhimmai, su ne waɗanda ya kamata mu ɗan duba. Mutum na biyu shine Abdullahi bin Mas'ud. Kaga wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri ne. To akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud a hadisinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Nabbarallahu abdan, Nabbarallahu abdan. Kaga nan yasa Nabbarallahu imra'an. Ya Allah, ka haskaka rayuwar bawa, sami'a maqalati, wanda ya ji magana ta, fa hafizaha, sai ya tsare wannan maganar, yayi aiki da ita, wa wa'aha, kuma ya haddace wannan magana, wa addaha, kuma ya isar da wannan magana. Kaga a nan ya ce wa ballagaha, wanda duk ma'anar guda ce. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faruba hamil fiqhin ila ghairi faqihin. Kaga babu wannan kalma a wannan riwaya. Ana samun mutumin da zai ɗauki ilimi, hamil fiqhin ghairi faqihin, ba ila ghairi faqihin ba. Faruba hamil fiqhin ghairi faqihin. Ana samun mutumin da ke ɗauke da ilimi amma shi bai da fahimta. Zaka ga yana da ilimi amma bai fahimci wannan ilimin ba. Saboda haka yasa Annabi ya ce idan kana da ilimi ka isar da ilimin ga wasu, babu mamaki waɗanda ka isar da ilimin gare su su samu fahimtar da kai baka da ita. Wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Sai manzon Allah ya ce kuma tana yiwuwa ka ɗauki ilimi ka kai ma wanda ya fi ka fahimtarsa. Saboda haka yasa yaɗa ilimi yake da albarka, yana da falala. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2658. Mutum na uku, Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Shi Anas bin Malik shi ya ba da labarin abin da ya faru. Anas ya ce, khatabana Rasulullah, manzon Allah ya mana huɗuba bi masjidil Khayf min Mina. Akwai masallacin da yake Mina, babban masallaci, ana ce masa Masjidul Khayf. Wannan masallacin yana gefen wurin jifa. A wannan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sansani, a nan ya kafa tantinsa a lokacin da ya yi hajjin bankwana. To kuma a nan gurin Annabi ya yi huɗuba. Shi ne Anas bin Malik ya ce fi hajjatul wada. Wannan ya kasance ne a lokacin hajjin bankwana, wato hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. A wannan lokaci ne Annabi ya yi wannan huɗuba ga sahabbansa. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin wannan huɗubar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ta zo a kwanakin ƙarshe na manzon Allah. Idan aka ce Annabi ya faɗi magana a kusa da rasuwansa, kai ka sani wannan magana muhimmiya ce. Allah ka sa mu iya kiyaye ta. Annabi ya masa habbai huɗuba a wannan masallaci, ya ce, Naddarallahu imra'an, Allah ka haskaka rayuwar mutum, sami'a maƙalati, wanda ya ji magana ta, fa hafizaha, sai ya tsare wannan magana, thumma zahaba biha ila man lam yasma'aha, sai ya tafi da wannan maganar ya kai ta ga wanda bai ji ba. Ashe kaga inda zaka ɗauki hadisin manzon Allah ka isar da wannan hadisi ga wanda bai ji hadisin ba, to kana shiga addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Annabi ya ce, farubba hamili fiqhin laysa bi faqihin wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisin Anas bin Malik yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 194, kuma yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6765.
Mutum na huɗu shine Jubairu bin Mut'im al-Qurashi, Allah ya kara masa yarda. Shi ma Jubairu bin Mut'im, kamar yadda Anas ya ba da labari a lokacin da Annabi ya wannan huduba, haka ya ce, qama Rasulullahi bil khayf min Mina. Jubairu bin Mut'im ya ce manzon Allah ya miƙe a masallacin al-Khayf wanda yake Mina, ya miƙe. Kasan ko a wannan lokaci an samu dubun dubatan alhazai musulmai da suka je aikin hajji tare da manzon Allah sun kai mutum 100,000. Musulmai sun haɗu daga sassan duniya. Manzon Allah ya faɗi wannan magana. Mai annabi yake nufi? Yana nufin a isar da maganarsa kowane sashi na duniya. Saboda haka yasa ya faɗi wannan magana a lokacin da ake Mina, yake cewa nadara Allahu abdan sami'a maqalati fawa'aha summa addaha. A riwayoyin zaka samu wata kalmar ta zo a cikin wani hadisi, ba a samun ta kuma a kalmar wani hadisi, a hadisin wani sahabi. Don haka yasa shi malamin nan ya ɗauko hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ba wai saboda hadisin ya fi inganci ba, sai dai saboda hadisin ya ɗauko kalmomi guda huɗu waɗanda suka tabbata a cikin maganar manzon Allah. Domin in ka samu wasu riwayoyin sahabban zaka ga wata riwayar ta zo da kalma biyu, wata riwayar ma tana zuwa da kalma ɗaya, duk da cewar wasu riwayoyin zaka samu ba su inganta ba. A hadisin Jubair bin Mut'im, manzon Allah ya ce, man nadara Allahu abdan sami'a maqalati fawa'aha thumma addaha ila man lam yasma'aha, ila iyaka. Wanda ya ji magana ta sannan ya isar da maganar ga wanda bai ji ba, Allah ka inganta rayuwarsa, in ji manzon Allah. Addu'a ce annabi yayi. Hadisin na Jubair bin Mut'im shi ma yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 92. Mutum na biyar, An-Nu'man bin Bashir, shi ma ya tabbatar a huɗu ba ce manzon Allah ya faɗi wannan magana, kuma a masallacin da yake Mina, ya ce khatabana Rasulullahi fi masjidil Khaifi faqala nadara Allahu wajha abdin, ya Allah ka haskaka fuskar bawa. To wannan shi yasa da yawa suke fassara kalma ta annabara da cewa hasken fuska annabi yake nufi. To amma kamar yadda al-Imam al-Khattabi ya faɗa, ba wai fuskar mutum kadai annabi yake roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya haskaka ba, illa dai an samu cikin wannan riwaya, ya Allah ka haskaka fuskar bawa sami'a maqalati, wanda ya ji magana ta, fahamalaha, sai ya ɗauke ta. Akwai riwaya da ta zo, rahimallahu abdan sami'a maqalati fahafidaha, ya Allah ka yi rahama ga bawa wanda ya ji magana ta sannan ya tsare ta. Mutum na shida shine Zaid bin Sabitin, Allah ya kara masa yarda. A hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nadarallahu abdan sami'a minna hadisan. Wannan shi ya tabbatar da maƙala ta manzon Allah ita ce alhadisu. Kaga annabi ya tabbatar wanda ya ji hadisinsa, idan ka ji hadisin manzon Allah fa hafizahu, mutum ya tsara wannan hadisin, fa ballagahu, ya isar da wannan hadisi, manzon Allah ya ce ya Allah ka inganta rayuwarsa. To wannan ya fito da bayanin karara abin da annabi yake roƙo, wato yana ga mutumin da ya yi ƙoƙarin ɗaukan hadisin da ya tabbata daga gare shi. Hadisin Zaid bin Sabitin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3660, Sahihu Tirmizi hadisi na 2656, Sahihu Ibn Majah hadisi na 188, yana Sahihu Targhib hadisi na 90. Sai mutum na ƙarshe shine Mu'az bin Jabalin, Allah ya ƙara masa yarda. A hadisin Mu'az bin Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nadarallahu abdan, ya Allah ka haskaka rayuwar bawa, ka inganta rayuwarsa, sami'a kalami, a wannan riwaya, wanda ya ji magana ta, kaga kenan maƙalati, hadisi, kalami, duk ma'ana ɗaya ce. Manzon Allah ya ce, ya Allah ka inganta rayuwar mutumin da ya ji magana ta. Maganar manzon Allah ashe ita ce hadisi. Kaga annabi da kansa ya fassara, idan aka ce alhadisu ana nufin maganar manzon Allah. Wannan ya zo ta hadisin Zaid bin Sabit, Nadarallahu imra'an sami'a minna hadisan. A hadisin Mu'az ibn Jabal, nadarallahu abdan sami'a kalami thumma lam yazid fihi. Manzon Allah ya ce Allah ka inganta rayuwar mutumin da ya ji magana ta sannan bai yi ƙari ba. Ashe kaga ƙari akan maganar manzon Allah shi kuma haɗari ne. Wato kafin wannan addu'ar ta tabbata gare ka, to sai ya tabbata ba ka yi ma manzon Allah ƙarya ba. Allah ka tsare mu. Duk da cewa riwaya ta Mu'az ibn Jabal riwaya ce da take da rauni. To wannan shine abu na farko. Fa'ida ta biyu, babu shakka wannan hadisin yana tabbatar mana da falalar ilimin hadisin Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan duka hadisan da aka ruwaito zaka ga yana amfani da kalmar annabara. Manzon Allah yana kawo kalma ta annabara, nabbara Allahu abdan, nabbara Allahu imra'an. Kalma ta annabara malamai sun yi ƙoƙarin fassara ta don a gane manufar manzon Allah. Daga cikin malaman da suka yi wannan akwai Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 4 shafi na 191. Yace nabbarahu ay na'amahu. Asali kalma ta annabara da an-ni'ima ma'anarsu guda ne. Idan annabi ya ce Allah ka inganta rayuwar wanda ya karanta hadisi na, wato annabi yana nufin Allah ka tila masa ni'ima. Allah ka tila masa ni'ima. Sai ya ce wa hiya fil asli husnul wajhi wal bariqi. Asali ana amfani da wannan kalma ta annabara ta sashin bayanin kyawun fuska da kuma haske, annuri da Allah yake sawa a fuskar mutane. Sai ce amma in ka dubi ka tattaro hadisan manzon Allah, za ka fahimci abin da annabi yake nufi, inna ma arada husna khuluqihi wa qadarihi. Abin da manzon Allah yake nufi shine, ya Allah ina roƙonka ka kyautata halayen mutumin da yake nazarin hadisai na. Allah ina roƙonka ka ɗaga kimar mutumin da yake nazarin hadisai na. Kaga kenan rayuwar gaba ɗaya annabi yake roƙon Allah ya inganta ta. Wannan shi ya tabbata albarka da ta zo ta addu'ar manzon Allah. Babu shakka wannan ya tabbatar da cewa ilimin hadisi, neman ilimin hadisi yana da wata albarka ta musamman. Waye wanda ya fara faɗin wannan? Shine al-Imam Sufyan bin Uyayna, Allah ya masa rahama. Al-Imam Sufyan bin Uyayna shekararsa 1246 rabuwarsa da duniya, su ne malaman farko. Yace ma min ahadin yatlubul hadisa, babu mutumin da zai nemi ilimin hadisi illa wa fi wajhihi nadra, face a fuskarsa akwai haske. Yace babu mutumin da zai nemi ilimin hadisi face Allah ya zuba haske ga rayuwarsa. Dalili saboda wannan hadisi da muka karanta, nadarallahu imra'an sami'a minna hadisan fa ballagahu, wanda bayaninsa yana cikin sharafu ashabil hadis, littafin al-Khatib al-Baghdadi, yana shafi na 22. Kuma babu malamin da ya sharhi game da waɗannan hadisai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake masa rahama. Kaga dai Ibn al-Qayyim ba malami na yau ba ne, ko shi rabuwansa da duniya a yanzu shekara 693. Akwai littafansa da yawa, amma littafin da ya wannan bayani shine Miftahu Daris Sa'ada, yana mujallar na farko shafin 274 har zuwa shafi na 278, sai da ya samu warkoki guda huɗu yana sharhi akan waɗannan hadisai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad, da aliman sami'a kalamahu, yayi addu'a ga duk mutumin da yake sauraron maganarsa. Allah ka samu na ciki. Duk wanda zai zauna yana sauraron hadisin manzon Allah, to annabi ya riga ya masa addu'a. To amma ba sauraron kaɗai ba ne, ya ce wa wa'ahu, bayan ka saurari maganar ka haddace ta, wa ballagahu, kuma ka isar da wannan magana, wanda ya kawo wa hafizahu, ka yi aiki da maganar, wa ballagahu, ka isar da wannan magana. Abubuwa guda huɗu ne. Ka saurari hadisin manzon Allah, ka haddace, ka yi aiki da shi, ka isar da shi.
Idan ka haɗa hudun, to annabi ya roƙa maka Allah bin nadira, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haskaka rayuwarka. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, walau lam yakun fi fadlil ilmi illa haza wahdahu, da dai a ce ba mu samu wata hujja da take nuna falalar ilimin hadisi ba sai wannan hadisin kadai, ya ce lakafa bihi sharafa. Wallahi wannan shi kadai ya isa ka gane ilimin hadisi yana da daraja. Wannan ya isa ka gane cewa ilimin hadisi yana da daraja. Sai ya ce fa inna nabiya, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, yayi addu'a na ɗaya ga liman sami'a kalamahu, wanda yake sauraron maganarsa. Na biyu, wa wa'ahu, mutumin da yake ƙoƙarin haddace maganar manzon Allah. Na uku, wa hafizahu, mutumin da yake ƙoƙarin tsare aiki da hadisin manzon Allah. Na huɗu, wa ballagahu, mutumin da yake isar da wannan hadisi ga waɗanda ba sani ba. Sai ya ce walau lam yakun fil ilmi illa al qurbu min rabbil alamin. Kar ka manta cewa ilimi ke sa mutum ya je kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Jahilci ne santar da mutum yake daga Allah. Waltihaqu bi alamil mala'ika, abin da ke sa a ɗaga ɗan adam daga daraja ta mutane a kai shi martabar mala'iku shine ilimi. Wa suhbatul mala'il a'la, abin da ke sa a kai mutum jama'a mafi ɗaukaka waɗanda suke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wato shine ilimi. Sai ya ce kowannan ka duba lakafa bihi sharafan wa fadla, wannan kaɗai ya isa ka gane cewa ilimin hadisi yana da daraja, yana da falala mai yawa. Don haka sai Ibn al-Qayyim ya ce man qama bi hadhihi al-maratib al-arba'a, idan ka tsare abubuwa guda huɗu da annabi ya faɗa a jere, in ka tsare haka ya faɗa. Ai in ka lura da hadisin da muka karanta, addu'ar ba akan mutum guda ba ne, kamar sharadi ne. Manzon Allah ya ce naddara Allahu imra'an, sai ya jera su, sami'a maqalati fawa'aha wa hafizaha wa ballagaha. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa. Ashe don ka zauna kana hadda hadisin manzon Allah kadai, wannan addu'ar baka cin mata ba tukuna, sai ka yi mai, sai ka yi sauran. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim ya ce man qama bi hadhihi al-maratib al-arba'a, in ka tsaya da waɗannan abubuwa guda huɗu, dakhala tahta hadhihi ad-da'wati an-nabawiyya, zaka shiga ƙarƙashin wannan addu'ar ta manzon Allah al-mutadammina li jamali zahir wal batin, wanda addu'an nan tana nuna cewa Allah zai inganta baɗinin rayuwarka kuma ya inganta zahirin rayuwarka. Babu abin da yake gaggauta gyara rayuwar ɗan adam kamar ilimin hadisin manzon Allah. Wannan shine bayanin da annabi yayi da kansa. Fa inna nadara hiya al-bahja wal husn, yana cewa idan ka dubi kalma ta an-nadara, ma'anarta wato shine mutum ya samu sauƙin rayuwa, Allah madaukake inganta shi, alladhi yaksahu alwajha min atharil iman, wanda saboda tasiri na imani Allah yake sa rayuwar mutum ta yi kyau. Wabtihajul batin bihi wa farahil qalbi, zuciyarka ta zauna cikin farin ciki, wa sururihi da murna, Allah zai cire maka kuncin rayuwa. Duk wannan bayanin Ibn al-Qayyim ne. Waltizazihi bihi, mutum ya riƙa jin daɗin addinin musulunci a maimakon yana kunci ko kuma yana da wani abin takaici game da shi. Fatadhharu hadhihi al-bahja was-surur wal farhata nadara ala al-wajhi. Saboda haka wannan ni'imar da Allah ya tattara ma bawa sai ya zuba a fuskarsa. Shine ya ce don haka in ka dubi alqur'ani, maƙuran ni'imar da Allah ke ba ma ɗan adam kenan a lahira. Wannan ni'imar daga duniya kake fara samun ta idan ka yi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin kamar misali a suratul insan aya ta 11, Allah Maɗaukaki yana magana akan al'abrar, mutanen kirki. Allah ka samu ne. Allah yana magana akan mutanen kirki a ranar tashin kiyama, sai ya ce fawaqahumullahu sharra zalikal yawmi, Allah ya tsare mutanen kirki game da sharrin ranar kiyama. Allah ka samu ne. Walaqahum nabaratan wa surura, kuma Allah sai ya sada su Da wani haske da kuma murna, farin ciki. Shine sai Ibn Qayyim ya ce ai wannan ni'imar da Allah ya ba ma 'yan aljanna, annabaratu fi wujuhihim, fuskokinsu ne Allah ya haska. Domin haka idan ka dubi fuskar ɗan aljanna a filin hisabi zaka gane, domin fuskarsa Allah ya sanya haske, a zuciyarsa kuma fa wasururu fi qulubihim, a cikin zukatansu sai Allah ya saka kwanciyar hankali da murna, wan na'imu kuma ga ni'ima. To tun daga duniya mutum yake samun ni'ima biyu ɗin nan kafin a je lahira. Ta ina? Idan mutum yana aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta wajen nazarin hadisansa da kuma aiki da su. Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Mutaffifin aya ta 24. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ta'arifu fi wujuhihim nabaratan na'im, mutanen ƙwarai a ranar tashin kiyama da kaga fuskokinsu kana ganin wani haske na ni'ima, haske ne na ni'ima wanda Allah maɗaukaki ya sa musu. Sai ya ce wal maqsudu anna hadhihi an-nadara fi wajhi man sami'a sunnata rasulillah. Abinda yake so ya tabbatar mana shine wannan ni'imar da Allah yake ba ma 'yan aljanna a lahira, idan ka zauna nazarin hadisin manzon Allah daga duniya Allah yake fara baka. Yace inna hadhihi an-nadara fi wajhi man sami'a sunnata rasulillah, wanda yake sauraron sunnar Manzon Allah, wa wa'aha, ya haddanta, ya dage wajen haddanta, wa hafizaha, ya tsare ta da aiki, wa ballagaha, kuma ya isar, fa hiya atharu tilkal halawa wal bahja. To don haka ilimin hadisi shi yake samar marayuwa haske. Wannan ya tabbata ta bayanin manzon Allah. Me ya dalili? Ai idan ka dubi Alqur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana shi kansa manzon Allah haske ne. Shi kansa manzon Allah haske ne, wanda yana suratul Ma'ida aya ta 15. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna. Kaga an fara ayar da maganar Allah ya aiko manzo, ana nufin Annabi Muhammad. To ka bi ayar zuwa ƙarshe zaka je da ta ƙare. Yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kasir qad ja'akum min Allahi mene nurun. Sai Allah maɗaukaki ya ce haske fa ya zo muku daga Allah. To sai aka ce wa kitabun munir, don mubin, don kar ka ɗauka ma hasken ana nufin Alƙur'ani ne. A'a, sai Allah ya ce wa kitabun mubinun. Ashe kaga hasken da ake bayani akai hasken Annabi Muhammad ne. Dan babu shakka manzon Allah haske ne. Babu ilimin da yake matsawa yake kai musulmai kusa da manzon Allah kamar ilimin hadisi. Domin da zaran ka fara karanta hadisin manzon Allah, kana matso da rayuwar manzon Allah ne ga musulmai. Kuma babu abin da musulmi yake fata ya sani kamar rayuwar manzon Allah. Saboda haka nan da nan sai al'umma ta gyaru a takaitaccen lokaci. Don haka yasa kaga Gumi yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shi ke gyara rayuwar al'umma. Kuma wallahi gaskiya ne. Allah ya mishi rahama. Al-Imam al-Khattabi shekararsa 1056 rabuwansa da duniya, shine mai littafin Ma'alimu Sunan. Al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alimu Sunan a mujallal na 4 shafin 190 ya ce ma'anahu du'a lahu bin nadara wa hiya ni'matu wal bahja. Wato ma'anar waɗannan hadisai addu'a ce Annabi Muhammad yayi, Allah Tabaraka wa ta'ala ka inganta rayuwar mutumin da yake ƙoƙarin nazarin hadisi na. Ba shi kadai ba, haka nan Alqadi Abubakar ibn al-Arabi shekararsa 901 rabuwansa da duniya, mai littafin Ahkamul Qur'an ya ce wa qala ulama'ul hadis, malaman hadisi sun ce ma min rajulun yatlubul hadis, ma min rajulin yatlubul hadis, babu mutumin da zai nemi hadisin manzon Allah illa kana fi wajhihi nadara, face Allah ya saka haske a fuskarsa saboda wannan hadisi. Yace wa haza du'a'u minhu alaihi salatu wassalam, addu'a ce wanda annabi yayi li hamalati ilmi. Annabi yayi addu'a ga waɗanda suke ɗaukan wannan ilimi na hadisin manzon Allah. Wala budda, abin da Ibn al-Arabi ya faɗa, wala budda bi fadlillahi ta'ala min naili barakatihi, babu makawa, Duk mutumin da zai sa hadisin manzon Allah a gabansa, Allah sai ya inganta rayuwar shi. Haka ya faɗa, ya ce labudda, babu makawa, saboda hadisan suna da yawa. Addu'ar da manzon Allah ya kuma ya yi ta a hajjin bankwana inda musulmai suka haɗu dubun dubata. Allah ka sa muna cikin wannan albarka. Wannan yana kitabun Mustakhraj alal Mustadrak. Haka nan al-Imam Tibi, shekararsa 701 rabuwansa da duniya, mai littafin Sharhul Mishkat, a mujallar nabi shafi na 683, ya ce wal ma'ana khassahu Allah bil bahjati was surur lima ruzika bi ilmihi wa ma'rifatihi min al-qadari wal manzila bayna an-nas fi dunya. Ai asali aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shine isar da saƙon Allah. Duk mutumin da ya tsaya karantar da hadisai, kamar ya ci gaba da aikin da Annabi ya bari ne. Idan kana karantar da hadisai, kamar kana daɗa isar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ne. Saboda haka taimakon da Allah ya ba mu Annabi, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala zai baka irinsa. Duk wanda ya tsaya da aiki irin na manzon Allah, to Allah kuwa zai ba shi sakayya kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu taimakon Allah. Fajazahu fi du'aihi, wato shine sai Annabi da ya dubi al'ummarsa sai ya ga ai babu mutumin da yake ƙoƙarin aiki irin nashi kamar mutumin da zai karanta hadisi ya kuma isar da wannan hadisin. To sai manzon Allah ya saka mishi ta addu'ansa. Idan har ka karanta hadisi ka isar da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana saka maka wannan albarka a rayuwa ta dalilin addu'ar manzon Allah. Sai fa'ida ta uku, wannan yana nuna mana cewa ilimin hadisi yana buƙatan tirjiya. Don ka karanta abu baka iya ba, bai kamata ka bari ba. Wannan yana daga bayanin da malamai suka yi, kamar al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi shekararsa 928 da rasuwa, mai littafin Sharh Sunna, Allah ya mishi rahama. In ka dubi Sharh Sunna a juzu'i na farko shafin 235, ya ce in ka dubi waɗannan hadisai na manzon Allah, Annabi ya ce nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha. Wannan kalmar tana nuna mutumin da ya ji hadisin manzon Allah sai ya tirje, ya dage, sai da ya haddace. To don haka yasa malamai suke cewa abu ne muhimmi idan ana fatan rayuwar yara ta yi albarka, a sa musu hadisin manzon Allah. A sa ma yara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam su riƙa haddansa saboda fatan dacewa da wannan addu'a ta manzon Allah. To sannan yake cewa fihi isharatun ila tikraril hadisi lil hifzi. Wannan kalmar take nuna ya kamata mutum ya riƙa bitan hadisi, ya riƙa nace ma hadisi sai ya haddace. Ashe kamar yadda Alqur'ani yake da falala ta wajen haddansa, shi ma hadisin manzon Allah yana da falala ta wajen haddansa. Tun daga addu'ar da manzon Allah ya wa mutum wanda ya dage ta wajen ƙoƙarin haddar hadisin manzon Allah. Al-Imam an-Nakhai yana cewa inni la asma'ul hadisa. Al-Imam an-Nakhai yana cikin salaf, Allah ya musu rahama, malaman farko. Al-Imam an-Nakhai ya ce idan na ji hadisi ɗaya, fa uhaddisu bihi al-khadim, idan na dawo gida sai in kira leburan da yake min aiki, sai mu zauna in ce sai in karanta mar hadisin. Me ya gama lebura da wannan hadisi? Yace abin da yasa, wato idan ina karanta masa din, ya ce adussuhu bihi fi nafsi, ya'ani usbituhu. Wato sai ya zama malami da gangan, ya tafi ne ya ɗauki ilimi, da ya zo sai kira leburan sai ya zaunar da shi mai masa hidima, sai ya ce in na faɗa ka faɗa, in ya faɗa, ya ce ni ba wai koya masa nake ba, ƙoƙari nake haddan na wata nuna. Yuridu uhaddisu bihi khadimi astadhkiru bihi. Al-Imam al-Baghawi ya ce abin da al-Imam an-Nakhai yake yi, wato yana nufin yana tunatar da shi wannan hadisi dan kar ma hadisin ya fita gare shi. Shine sai al-Imam al-Baghawi ya ce to wannan hadisin kuma shi yake nuna cewar idan an samu hadisi da tsawo daga manzon Allah, ka bi wannan hadisin, kar ka takaita shi. Wato karahiyatul ikhtisar fil hadis, ba a son ka takaita wani abu game da hadisin manzon Allah, saboda duk abin da kai na wahala lada kake samu. Duk abin da kai na wahala lada ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake baka. Kuma a dalilin haka yasa aka samu malaman da suke ganin Riwayan hadisi bil ma'ana bai dace ba. Riwayar hadisi bil ma'ana shine ba za ka fito da lafazin da annabi ya faɗi magana ba, sai dai ka fito da ma'anar lafazin manzon Allah. Idan za ka fito da ma'anar lafazin manzon Allah, to ina ga wannan addu'a da annabi ya yi ga mutumin da ya dage wajen haddar maganar manzon Allah? Kaga ya kamata kenan in za ka karanta hadisin manzon Allah, ka faɗi nassi ƙarara yanda manzon Allah ya faɗa, ba wai ka shigar da fahimtarka ba. Wannan duk yana cikin bayanin al-Imam al-Baghawi, Allah madaukake masa rahama. Fa'ida ta huɗu, wannan yana nuna mana cewar ƙa'ida ta ilimin hadisi ba dole ba ne sai ka bi su gaba ɗaya. Ya fadlu naqili sunna, kana iya karantar da hadisi babu ma'ana. Misali, wanda ana karantar da yara hadisi a fassara musu, amma yara ba za su gane abin ba, ba mamaki sai sun girma. A karantar da hadisin shi kansa wata falala ce. Saboda haka akwai malamin da ake kiransa Alhassan bin Abdurrahman Arama Mahurmuzi, wanda yana cikin malaman farko da suka rubuta littafai akan usulul hadis. Shekararsa 1084 rabuwansa da duniya. Ya rubuta littafi da ake kira Al-Muhaddisul Fasil bainar Rawi wal Wa'i. Wannan littafi shi ya fara rubuta shi a duniya. Littafi ne mai kima ƙwarai, yana daga cikin littafan farko da aka rubuta game da ilimin hadisi. Ya ce fafarraƙan nabiyu baina naƙilis sunna wa wa'iha. Annabi ya bambanta tsakanin mai ɗaukar ilimin hadisi da kuma mai ƙoƙarin haddan ilimin hadisi. So kaga za a samu mutumin da shi ƙoƙarinsa shine ya karanta hadisin ya gama. Kamar misali yadda muka sa littafin nan, ƙoƙarinmu mu karanta zuwa ƙarshe mu fahimta. Amma akwai wanda shi kuma ƙoƙarinsa ya karanta ya haddace. Ya karanta ya haddace. To wanda zai karanta ya haddace ya fi wanda zai karanta kawai don ya fahimta. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faruba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, wa bi wujubil fasli wa bi wujubil fadli li ahadihima yasbutu al fadlu lil akhar. Don haka idan aka ce kayi ƙoƙarin karanta hadisin manzon Allah, kayi ƙoƙari. Wanda ya karanta hadisin manzon Allah yayi ƙoƙarin haddansa, babu shakka ya fi ka ƙoƙari. So ba lalle ba ne ya zama dole sai ka bi tsarin gaba ɗayansa. Inda mutum zai ɗauke haddan hadisin manzon Allah shi kadai yana samun lada. Sai fa'ida ta biyar, malamai suna cewa wannan hadisin shi ya karantar da mu maratibul ilmi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa kyauta, babu wanda ya samu wannan kyauta sai annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dunkula magana. Idan annabi ya faɗi magana, to sai a tara malaman duniya su yi ta sharhi, saboda maganarsa ta ilimi ce. Kaga maganar da manzon Allah ya yi, shine malamai suka ce to maratibul ilmi as-salasa kenan, matakan ilimi guda uku. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana a kansa a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 2 shafi na 61. Yace maratibul ilmi wal amali salasa, matakan ilimi da aiki guda uku ne. Yace matakin farko shine matakin arriwaya. Matakin riwaya sai ya ce huwa hiya majarradun naqli wa hamlil marwiyi. Babu wani abin da kake illa kawai hadda. Misali mutumin da zai zauna haddan hadisin manzon Allah da wanda zai zauna haddan alqur'ani, kai ta hadda har ka samu haddace alqur'ani ko ka samu haddace hadisan manzon Allah da yawa. Wannan matakin farko kenan wanda ya tabbata ta bayanin manzon Allah, mujarradun naqli wa hamlil marwi, wa hamlil marwi. Illa iyaka ka samu haddan alqur'ani, ka samu haddan hadisan manzon Allah. Matakin farko ba shakka kayi ƙoƙari. Mataki na biyu fa shine ake cewa martabatu diraya, matakin fahimtar hadisin manzon Allah. Wancan mataki na farko ka haddace ne, mataki na biyu fa ka san abin da ka haddace. Don haka wanda ya haddace alqur'ani bai san ma'anarsa ba, bai kai darajar wanda ya haddace alqur'ani kuma ya san tafsirin fassaran alqur'ani ba.
Ya haddace Alqur'ani kuma ya san fassararsa. Wancan kuwa haddan Alqur'ani kadai yayi. To kaga wanda ya haddace Alqur'ani kadai yana martabatu diraya, riwaya. Wanda ya san ma'anar ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah, shi kuma yana martabatu diraya. Martabatu diraya wato hiya fahmuhu wa ta'aqqul ma'ana, ya fahimci hadisin manzon Allah, ya fahimci hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ayoyin Alqur'ani. Mataki na ƙarshe shine ita ce martabatun ri'aya. Martabatun ri'aya wato shine tsare abin da ka karanta ka fahimta. Tsare abin da ka karanta ka fahimta shine ake nufi da al'amalu bi mujibi ma amilahu ma alimahu. Ka yi aiki da abin da ka sani. Ka haddace Alqur'ani, ka san ma'anar Alqur'ani, to ka yi aiki kuma da ma'anar da ka sani. Ka haddace hadisin manzon Allah, ka san ma'anar hadisin manzon Allah, to ka yi aiki da ma'anar abin da ka sani na hadisin manzon Allah. Shine sai ya ce himmatuhumur riwaya. To waɗanda ke ƙoƙarin hadda kawai, su dama himmar su kenan, su ake cewa annaqala, su ne waɗanda ke nemo hadisin manzon Allah, suna tarawa, ana rubutawa, ana haddacewa, iyaka tattaro hadisi. Wal ulama'u himmatuhumud diraya, su kuma malamai fa damuwarsu ita ce a san abin da hadisin manzon Allah ya kunsa. Saboda haka idan ka karanta hadisi, ka yi ƙoƙari ka san ma'anarsa. Sai ya ce wal arifuna, amma masana Allah, target na manyan malaman sunna, himmarsu ita ce ar-ri'aya. Himmarsu ita ce ar-ri'aya. Ka san hadisin manzon Allah, ka fahimci, ka haddace hadisin manzon Allah, ka fahimci ma'anar hadisin manzon Allah, ka yi aiki da hadisin manzon Allah. To idan ka kai ka haɗa abubuwa guda uku ɗin nan, to malamai suke cewa ka kai martabar arrabbaniyuna. Allah ka sa mu cin musu. Sai abu na shida, wanda wannan yake tabbatar mana nau'in jihadi da ya tabbata daga bakin manzon Allah. Nau'in jihadi, domin in ka dubi hadisin da muka karanta, manzon Allah ya ce wa ballagaha, wa ballagaha. Ka ji hadisin manzon Allah, ka haddace hadisin manzon Allah, ka yi aiki da hadisin manzon Allah, ka isar da hadisin manzon Allah. Isar da hadisin manzon Allah shine matsayin jihadi, wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa. Ai ƙoƙarin manzon Allah shine ya isar da saƙon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda wannan ya faɗa a littafin Zadul Ma'ad, yana Zadul Ma'ad a farkon mujallar na 3, yana cewa fa jihadun nafsi arba'u maratib, ihdahuma an yujahidaha ala ta'allumil huda. Matakin jihadi na farko shine kai kanka, ka yaƙi kanka, kai ƙoƙarin sanin hadisin manzon Allah, kai ƙoƙarin sanin al'amarin addinin Allah, alladhi la falaha laha wa la sa'adata fi ma'ashiha wa ma'adiha illa bihi. Ba yadda za a yi ka tsira sai ka yi riko da hadisin Annabi Muhammad. To kaga kenan sai ka yaƙi ranka kafin nan za ka iya karatu ɗin. Wannan shine matakin jihadi na farko. Don haka idan ka yaƙi kanka, sai ka yaƙi kanka za ka iya karatu, sai ka yaƙi ranka za ka iya ƙoƙari wajen dagewa da haddan hadisin manzon Allah ko kuma haddan ayoyin Alƙur'ani. Sai ce mataki na biyu, an yi jahidaha alal amali bihi. Ka yi karatun sai da ka dage ka yi, to sai kuma ka dage wajen aiki da karatun, wanda shi ma jihadi ne. Don haka mujahada ce. Wa illa idan kana da ilimi baka yi aiki da wannan ilimin ba, fa mujarradul ilmi bila amalin, don kana da ilimi babu aiki, ya ce wannan ilimin banza ne, ƙarshe ya halaka ka. Dan ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah, annabi yana cewa masalul ladhi yu'allimu an-nasa alkhaira wa yansa nafsahu, mutumin da yake karantar da mutane alkhairi amma shi ya manta kansa, kamathali siraji yudhi'u lin-nasi wa yahruqu nafsahu, kamar kyandir ne yana kona kansa, mutane suna ganin haske. To ashe kaga annabi ya kushe wa mutumin da yake da ilimi babu aiki. Don haka yanda ka dage wajen neman ilimi, haka ya kamata ka dage wajen aiki da wannan ilimi. Allah ka samu iya. Wanda hadisin yana sahihu targhib, Hadisi na 2329. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce na uku shine yujahidaha, mutum ya dage ta wajen me kiran mutane zuwa ga wannan ilimi. Ala da'awati ilai, ka dage ka samu ilimi, ka dage wajen aiki da ilimi, to ka dage kuma wajen karantar da ilimi. Ayin ka dubi wannan hadisin duka ya ƙunshi waɗannan abubuwa. Saboda haka yasa maratibul jihadi gaba ɗaya suna ƙarƙashin wannan hadisin da muke karatunsa ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ka dage wajen isar da wannan saƙon, wa ta'limihi man la ya'lamuhu, ka karantar da wanda bai taɓa sani ba. Idan ba ka yi hakan ba, ka yi laifi. Ka yi ƙoƙari ka san hadisin manzon Allah, ka yi ƙoƙari wajen aiki da hadisin manzon Allah, amma sai kai ƙi ka karantar da mutane ko ka isar da wannan ilimi ga mutane. A nan babu shakka mutum ya yi laifi. Ya ce in ba a yi sa'a ba, mutum yana shiga ƙarƙashin siffa ta Yahudawa. Su waye Yahudawa? Alladhina yaktumuna ma anzalallahu min al-huda wal bayyinat. Ba Yahude shi ke ɓoye gaskiya. Idan kana so ka tabbata a tafarkin sunna, to bayan ka sani ka yi aiki, ka yi ƙoƙari wanda bai sani bai sani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ballagaha, mutum ya yi ƙoƙari ya isar da wannan ilimi. Sai ya ce mataki na huɗu shine haƙuri. Don mutuƙar baka yi haƙuri ba, waɗannan matakan ba za ka iya cin musu ba. Kuma in ka dubi Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya karantar da mu kenan a suratul Asr: wal asri innal insana lafi khusr. Lalle dan adam a cikin hasara yake. Sai Allah maɗaukaki ya ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingantattu, wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bil haqqi. Ka kwatanta shi da kalmar manzon Allah wa ballagaha, duk ma'ana guda ce. Sai waɗanda suke wasiya ma juna a riƙe gaskiya. Ashe kaga in ka san gaskiya sai ka kira mutane kuma ka nuna musu wannan abu hadisin manzon Allah ne, saboda haka ka isar da wannan hadisi ga mutane. Kuma Allah ya ce wa tawasau bis sabri, wanda ƙarshen ta dole ne sai an yi haƙuri kafin mutum ya samu cimma wannan martaba. Abu na bakwai shine nisantar ƙarya ga Annabi Muhammad. Kaga dai addu'o'i da manzon Allah yayi, addu'o'i masu albarka. Amma in muka dubi daga cikin hadisi da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nadarallahu abdan sami'a kalami, ya Allah ka inganta rayuwar bawa wanda ya ji magana ta, thumma lam yazid fihi, sannan bai yi ƙari ba, saboda ƙarya ga manzon Allah tana da haɗari. Don haka mutumin da ya sa al'amarin hadisi a gabansa dole ne kuma ya yi hattara wajen ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi daga cikin malamai da suka yi hidima ga wannan hadisi babu kamar al-Imam Ibn Hibban. Al-Imam Ibn Hibban mai littafin Sahihu Ibn Hibban, shekararsa 1090 rabuwansa da duniya. Allah ya masa rahama. Wannan hadisi da muka karanta ɗin nan ya karkasa babuka daban-daban, kowace kalma sai da ya mata babi, kowace kalma ta manzon Allah, saboda ilimin da ke ƙarƙashin wannan hadisin da muka karanta. In ka dubi Sahihu Ibn Hibban zaka gani ya karkasa babuka, ya zikiru rahmatillahi azza wa jalla man ballaga ummatal Mustafa hadithan sahihan anhu. Yace ga bayanin rahamar Allah ga mutumin da ya isar ma al'ummar Annabi Muhammad hadisi ɗaya ingantacce daga manzon Allah. Sunan babin kenan. Idan ka iya isar da hadisi ɗaya na manzon Allah ga mutane, to babu shakka akwai rahamar Allah a tare da kai. Sai ya mar babi babi musamman, saboda wannan addu'ar duk ta ɗauki wannan. Ya sake yin wani babi, zikirul bayani bi anna hazal fadl innama yakunu liman adda ma wasafna kama sami'ahu. Waye yake samun albarkan da ta zo a addu'ar manzon Allah? Waye wanda yake dacewa da wannan albarka? Yace sai mutumin da ya isar da hadisin a yanda ya ji, min gairi tagyirin wala tabdilin. Kar a samu ka canza komi, Ko da wasali ne kar a samu ka canza na hadisin manzon Allah, saboda annabi yayi gargaɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi, yana cewa la takzibu alayya fa innahu man kazaba alayya falyalijin nar. Manzon Allah ya ce kar ku yadda ku min ƙarya, duk mutumin da ya min ƙarya babu makawa sai ya shiga wuta. Wannan hadisi ya samu riwaya ta al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim. Musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, babu ismi man kazaba ala nabi, babi game da laifin mutumin da yayi ƙarya ga Annabi Muhammad. Ya kawo hadisi na 106. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a farkon Sahihul Bukhari, kafin ma a yi nisa ya fara magana game da ƙarya ga manzon Allah, sai da ya fara da shi. In ka dubi Sahihu Muslim kam hadisin farko ma kenan, yana muqaddima, babu taglizil kazibi ala rasulillah. Akwai tsanani da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ga duk mutumin da yayi ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka dubi matanin hadisi, fa huwa hadisun azimun fi nihayatin min as-siha, yana da wahala ka samu hadisin ma da aka ruwaito mutawatir wanda adadinsa ya kai haka. In ka dubi sharhin al-Imam an-Nawawi da yayi ma wannan hadisi da manzon Allah yake cewa gangan ya shirya wajen zamansa a cikin wuta. Allah ka saba mu ba ne, Allah ka tsare mu. Sai al-Imam an-Nawawi ya ce innahu mutawatir, hadisi ne wanda yake ya samu riwayan sahabban manzon Allah masu yawa. Ya fara kawo bayanin al-Imam Abubakar al-Bazzar fi musnadihi annahu rawahu an nabi nahwun min 40 nafsan min as-sahaba. Al-Imam al-Bazzar da yake su ne malaman hadisi na farko, ya ce shi ya samu riwayar sahabbai mutum 40 waɗanda suka tabbatar da wannan bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma al-Imam Abubakarin as-Sayrafi da yake sharhin risala ta al-Imam Shafi'i, sai ya ce shi ya bi ya dinga lissafi sai da ya samu an aksara min 60 sahabiyan marfu'an, sahabban manzon Allah da suka ruwaito hadisi cewa duk wanda ya yi ma annabi ƙarya babu shakka sai ya shiga wuta. Ya ce ya samu sahabbai sun kai mutum 60. Sai al-Imam Nawawi ya ce wa zakara Abul Qasim Abdurrahman ibn Manda, shi kuma ibn Manda da ya ƙirga adada man rawahu fa balaga bihim 87, sai ya samu sahabban manzon Allah sun kai mutum 87. Yace wa zakara ba'd al-hufaz annahu ruwiya an 62 sahabiyan, wani zaka ga ya ce sahabbai 62, wa fihim al-ashara al-mashhud lahum bil janna, wanda duk sahabban nan da annabi ya musu albishi da samun gidan aljanna suna cikin waɗanda suka ruwaito hadisin da manzon Allah ke cewa wanda ya masa ƙarya da gangan ya shirya wajen zamansa a wuta. Allah ka tsare mu. In kai lissafi za ka samu babu shakka waɗanda suka ruwaito hadisi da annabi ke tabbatar da idan ka yi masa ƙarya to babu shakka makomar mutum wuta ce. Sahabban annabi sun kai mutum 200 waɗanda suka ruwaito wannan. Don haka yasa ake cewa yana da wuya ma ka samu hadisin da ya tabbatar da wannan. Wanda an samu labarai daban-daban waɗanda suke tabbatar da tsawar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kada musulmi ya yarda ya masa ƙarya. Don haka idan kana karanta al'amari na hadisi, to yana da kyau kuma ka sani annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya shirya wajen zamansa a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Wato akwai abin da ya faru a garin Madina. Wannan ya samu riwayan sahabbai daban-daban, ya samu riwayan sahabbai daban-daban, duk da cewar akwai waɗanda ke raunana hadisin, amma Ibn Hajar ya yi raddi gare su a littafin At-Talkhisul Habir, hadisi na 2320, wanda ke inkarin hadisin kamar al-Imam Zahabi mai littafin Siyaru A'lamin Nubala, amma ya yi inkarin ne a littafin Mizanul I'tidal annahu la yasihu bi wajhin min al-wujuh. Akwai riwayar da aka samu daga Abdullah bin Amrin da kuma hadisin Buraida bin al-Husayb al-Aslami, yana cewa kana hayyun min bani Layth min al-Madina ala milain. Akwai wata unguwa da take garin Madina ana kiran su wannan kabilar Banu Layth, mil 2 ne tsakanin su da cikin gari. Wa kana rajulun qad khataba minhum fil jahiliya falam yuzawwijuhu, wani ya nemi aure ba a bashi ba.
Ya nemi aure ba a bashi ba. Fa atahu alaihi hulla, wannan sai ya tafi kasuwa ya sayo kaya, tufafi irin na manzon Allah. Don annabi akwai tufafin da yake sawa, saboda haka sai ya sayo tufafi. Da ya taho ya samu mutanen da yake neman yarsu da aure, sai ya ce musu, inna rasulullahi kasani hadhihi alhulla, manzon Allah shi ya bani waɗannan tufafi. To dama an riga an san tufafin manzon Allah. Yace saboda aka yi turo ni wurinku, wa amarani an ahkuma fi amwalikum wa dima'ikum, ya bani shugabanci a kanku. Sun man talaka fa nazala ala tilkal mar'a, saboda aka yi sauka a gidan wannan matar da yake so wanda aka hana shi. Yace ai da izinin manzon Allah ya taho, annabi ya halatta masa zuwa ga ita wannan mata. Kaga yayi wa annabi ƙarya, kuma ƙaryar da yayi mai munin gaske, saboda ƙoƙarin halatta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. To suka ce ahduna bi rasulillah wa huwa la ya'muru bil fawahish. Mu abin da muka sani da manzon Allah baya umarni da alfasha, ya za a yi annabi ya yi umarni da zina? Suka ce to amma tun da manzon Allah ne ka ce ya turo ka, babu laifi. Suka ba shi wuri ya zauna, fa'addu lahu baitan wa arsalu rasulan ila rasulillah. Suka dan sako na zuwa Madina ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce masa sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, in taliqa ilai, maza maza ku tafi inda wannan mutumi yake, fa in wajadtumahu hayyan faqtulahu, in kun same shi da rai ku kashe shi, sun maharriqahu bin nari, sannan ku babbaka shi da wuta. Game da wanda zai masa ƙarya, mutum ne wanda ya zo da shari'ar Allah, don haka bai dace a ƙyale ƙarya da sunan shi ba. Sai manzon Allah ya ce wala ura wala arakuma illa wa qad kufituma, ni ina ganin ma ba za ku same shi da rai ba, in ji manzon Allah. Kuma abin da ya faru kenan, kafin ma su iso maciji ya sare shi ya mutu. Shine sai manzon Allah ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, sai ya shirya wurin zaman sa a wuta. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai account number na kwamiti na marayu na wannan ƙungiya mai albarka wanda ya kamata a sanar da mutane, wanda yake da hali ana buƙatar taimako. Account number bankin Jaiz 0004553753, 0004553753, account na kwamitin marayu na ƙungiya wanda ke ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Digi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.